Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Bashir S. Nuhu wanda kuka fi sani da suna Hausa Mikel. Shirin namu na fasahar waƙa yau ya kawo muku waƙa ne ta soyayya. Za mu yi fashin baƙi akan waƙa ta soyayya, kuma waƙar soyayya mai kamar baiti guda uku. Waƙar soyayya mai baiti guda uku tana ɗaukar kimanin minti 2 zuwa da sakan 40 zuwa da sakan 30 zuwa da sakan 50, amma ba ta fiye kaiwa minti 3 dindi ba. Wata kuma takan tsayawa a iya minti 3 ne, amma dalilai take kaiwa minti 3 shine akwai wasu abubuwa da ake sakawa bayan baiti ukun ɗin, sai a ɗan sa wasu abubuwa sai ta kasance kamar minti 3. Daga lokacin da za ka rubuta waƙa ta soyayya, kamar yadda na yi bayani a can baya, shine ka san akan menene za ka rubuta waƙar soyayya. Menene abin da ya faru da kai ko kuma bai faru da kai ba, ko kuma abin da ka gani ko kuma a'a abin da ka ji ne, shine akan wannan bagiren za ka ɗauki waƙa. A yau za mu yi bayani akan rubuta waƙa mai baiti uku, kimanin mai baiti uku wacce za ta iya ɗaukar ka minti 3 ko minti 2 da ‘yan sakannai kamar 50 ko 40 haka insha Allahu. Yawwa. Da farko za mu rera waƙa yanzu guda ɗaya. Zan ba da baiti na waƙa guda ɗaya, zan ba da chorus ɗinta kuma. Zan ba da chorus ɗin waƙar soyayya kuma zan ba da baiti guda ɗaya. Duk wanda yake da buƙatar wannan waƙar zai yi amfani da ita, yake ji zai iya amfani da ita domin ya fitar da ita, ya je a yi kiɗa, ya zo a yi kiɗa, a sa duk abin da ya kamata ta kasance dai ta zama waƙa fitacciya wacce kowa zai iya sawa ya ji a wayarsa. To insha Allahu muna jira ka sa mana a comment section. Insha Allahu kai mana bayani in Allah ya yarda, mu kuma za mu baka ɗungurungum rubutacciyar waƙar domin ka je ka buga. Wani yana da sha'awar waƙa amma ba shi da basirar da zai rubuta waƙa, kuma ga shi murya Allah ya ba shi murya da makamantan abubuwa na talent ɗin waƙa. To a yanzu zan ƙirƙiri waƙa mai kamar baiti guda uku, amma daga ciki zan yi baiti guda ɗaya na waƙa kuma zan yi chorus ɗinta guda ɗaya. Iya wannan in ka ɗauka, to insha Allahu zai iya fitar maka da waƙa kimanin mai baiti uku. Mai baiti uku ita ce wadda za ta ɗauke ka kimanin minti 3 zuwa minti 2 da ‘yan sakannai, ko kuma ta tsaya a minti 3 da ‘yan sakannai insha Allahu. Yawwa, ba tare da ɓata lokaci ba, mu ɗauki waƙa a kan so. Waƙa a kan so, kowa dai ya san menene so. So wani abu ne da yake kasancewa tsakanin mace da namiji, kuma ka yarda da ni, na yarda da kai. Kuma menene dalilin da ya sa nake son ka? Menene dalilin da ya sa in na gan ka nake jin wani iri ba kamar yadda in na ga wancan nake jin wani iri ba? To shi ne wannan ake kira so. A'a, za ka ga waccan in ka kalle ta za ka ji ba ka jin komai, amma sai ka ga kuma wannan da kake son ta in ka kalle ta sai ka ji kana jin wani iri. To wannan shi ne so farko kenan. To ya za a yi ka fahimtar da son ka ta hanyar waƙa? In ka ce za ka fahimtar da alamun yanda kake jin soyayyarka ta fannin waƙa, to ya za ka yi? To ka ga wani yana da buƙatar ya ce to a nuna mana ta yanda za mu iya wannan, domin menene mu ma mu samu hanyar da za mu dinga furta kalaman soyayyarmu da sauransu a gurin waɗanda muke ƙauna, ko ba haka ba? To yanzu dai bara in ba da chorus ɗin waƙa ta soyayya kuma in ba da baiti guda ɗaya na soyayya. Duk wanda yake gani zai iya amfani da wannan chorus ɗin waƙar ya mai da ita waƙa cikakkiya. To insha Allahu ya mana magana ta kafafen sada zumuntanmu kamar TikTok, kamar Instagram, kamar Facebook, kamar YouTube channel mai suna Hausa Michael ta wannan shiri namu mai suna fasahar waƙa. Abin da za mu fara da shi shine yanzu bara mu fara ta chorus. Chorus, abin da ake nufi a chorus shine a waƙa shine wannan ɗin waƙa, shine jigon waƙa. Abin da ake nufi a chorus a waƙa shine jigon waƙa, shine kamar a ce amshi. Amshi daban, shi kuma chorus shine yake nuna inda waƙar ta dosa, ma'ana kenan. Kamar yanzu waƙoƙi da dama da suke gabata za ka ga wasu suna da buƙatar A sa musu chorus ɗin nan, wasu kuma za ka ga ba a sa musu chorus ɗin nan. Akwai waƙa, rabe-raben waƙa iri-iri daban-daban. Akwai waƙar zube, akwai waƙa ga su nan dai iri-iri. In aka ce za a yi bayani lokacin ba zai ba mu dama ba. To amma bara mu tafi aikinmu kai tsaye insha Allahu. Baitin ɗin waƙa, wannan chorus ɗin waƙar da zan bayar shi ne, ka saurara ka ji, domin mene ne ka ji inda ta dosa directly. Ka iya furta zancen soyayya musamman ka furta kana so na. Kin iya furta zancen soyayya musamman ki furta kina so na. Yawwa, kamar yadda ka ji wannan na ce, kin iya furta zancen soyayya musamman ma in kika furta kina so na. Ita ma ta ce, ka iya furta zancen soyayya musamman in ka furta kana so na. To shi ne a wajen rera waƙa sai a ce, namijin ko mace duk wanda zai fara, saboda kalamai ne na jin daɗi, kowanne za a iya ɗauka a sa shi da farko. Amma mene ne yake nuna shauƙin waƙan da za ta fara ta maganar so haka, ko kuma a studio za a fara ɗora maka baitukan waƙa da sauransu, kamar waƙa da ta ɗan yi sanyi ko da zafi haka, musamman ana da buƙatar a ji fara sa muryar mace. To kawai tana zuwa sai ta ce, ka iya furta zancen soyayya musamman ka furta kana so na. Kin iya furta zancen soyayya musamman ki furta kina so na. To ka ga wannan in ya shi in ka ɗauka ka samu chorus na waƙa, ma'ana me kake so ka isar da saƙo a cikin waƙar. Ka gani? Ta ce ka iya furta zancen soyayya musamman ma in ka furta kana so na. Ka gane? Shi ma sai ya mayar mata da wannan ya ce kin iya furta zancen soyayya musamman in kika furta kina so na. To bara mu tafi a baiti na gaba a cikin waƙar. Sai shi kuma namijin a baiti na gaban, ko macen ko namijin ne, duk wanda aka ɗauka za a iya amfani da shi wanda za a iya sawa a baiti na farko. Bara mu fara daga kan na namiji. Namiji zai ce, soyayya da zaƙi kalamanta ɗaci, sukan sanya shauƙi kamar na yi barci. Daure a ce ka furta kana so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Bashir S. Nuhu wanda kuka fi sani da Hausa Market. A yau domin zuwa muku da wannan sabon shirin namu ne mai suna fasahar waƙa. Fasahar waƙa mukan kawo muku da bambance-bambancen rubuta waƙa da rera waƙa da kuma kasancewa a me za ka ɗauki bigiren waƙa wanda za ka rubuta ko kuma ka je ka rera. Marubuci ne kai ko kuma a'a ba marubuci ne kai ba. Mai rerawa ne kai ko kuma a'a ba mai rerawa ba ne. Mai hawa waƙoƙi ne ko kuma ba mai hawa waƙoƙi ba ne ba. A cikin wannan shirin namu na fasahar waƙa, insha Allahu in dai kana bin mu a sannu a sannu, insha Allahu za ka samu duk irin abubuwan da kake buƙata fannin waƙa. In kana neman bidiyon mu complete, ka shiga YouTube channel mai suna Hausa Mikel TV, insha Allahu za ka samu bayanan mu complete gabaki ɗaya. Na gode.